A tarihi, nan ne headquarter ta addinin Musulunci a nan Najeriya. Don haka a koda yaushe muna ganin muhimmancin wannan ƙasa, muna ganin muhimmancin wannan headquarter ta addinin Musulunci, ita ce Sokoto. Ko da yake da yawa mutane suna cewa, "Wa ma hubbu diyari sukifna qalbi, walakin hubbu man sakana diyar." Ba wai son Sokoto ne tsaba ba, son waɗanda suke zamne a nan garin Sokoto don su ne suke raya addini ɗin. Wanda yake in an shiga wani wuri a Najeriya ana raya addini, amma ba Sokoto ba, sai mu ji mamaki ƙwarai. Ko da yake Allah ya fa'alu ma yasha, yana aikata abin da yake so. A nan da nake magana, na sani mai girma Sultan bai jahilce ni ba. Na zauna a ƙarƙashinsa ina aiki a Jama'atu Nasrul Islam a tun 1969, wanda na kai aƙalla shekara 5 ko kuma 6. Na sani daga baya ya ga na ɓace, bai san ana na tafi ba ko ana na je ba. Sai daga baya kawai ya ji rigima da rugugi cewa ashe na je ina malantaka kuma a soja, bayan da ya sa ni koyaswa a Sultan Bello Primary. Wannan na sani bai jahilce ni ba, ni kuma na san matsayinsa, na san darajarsa a da tukun, balle yanzu ya zauna a matsayin a Markazi al-Islam, wato al-Ra'isi. Nan ne headquarter na addinin Musulunci a nan Najeriya, kuma ya zo ya zauna a kan wannan kujera. To, girma ya karu, ci gaba ya karu, shekaru ya karu, dole ne imani da son addinin Musulunci da taimaka ma addinin Musulunci shi ma ya zamo ya karu. Shehu Usman Mujaddidi rahimahullah, Allah ya ji kansa. A inda duk almajiransa suke, yana tunawa da su, yana tausaya masu. Yakan yi aika a ce ma wane hali kaza da yake ciki, ina fahimtar halin da yake ciki, ko ya ce ya yi haƙuri, ko kuma ya ce masa je ka wuri kaza, ko kuma ya ce ga wani aiki na baka, kai ne ka dace ka je ka yi shi. To ya kamata da a ce Sultan yana mana haka. Sai dai, but alas, abin bakin ciki shine ni dai na zauna a ƙarƙashinsa, amma kuma muna fahimtar abubuwan da yake tafiya na Islam. Na sani addinin Musulunci duk ɗaya ne, malantaka in na sunna duk ɗaya ne. To amma na kan sani cewa wasu akan ɗebe su su je su taimaka su yi wa'azi a Saudi. In na bincika a cikin ƙungiyarmu, sai in iske ba ko ɗaya da aka ɗauka. Sai in koma in duba, akwai first aid, waɗanda suke masu taimako, first aid group ɗin nan. Sai in iske wasu ne daban suka tafi, ba ɗaya daga cikinmu. Amma ina fatan, ina kuma bayyanawa ma mai girma yadda waɗancan suke naka, mu ɗin nan in ba mu fi su kusa zamowa naka ba, to lallai mu ma naka ne. Don haka ne wannan ba wai ko baka san da mu nake faɗin wannan ba, zai yiwu a manta, bai wuce in tunatar da mai girma Sultan ba. Don menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a Sultan zillullahi fil ard, man gashahu dalla wa man nasahu ihtada. Annabi yana cewa wanda duk aka kafa shi sultan, to inuwa ne na Allah a ƙasa. Wanda ya ha'ince shi bai je ya gaya masa gaskiya ba, to wannan mutum ɓacishe ne. Wanda ya je ya tsaya gaba gare shi ya gaya masa gaskiya, ihtada, Wannan ya shirya, don shauran aiki kuma nasa ne. Don haka ne, ya mai girma, kana jin kalmominmu suna fitowa daban-daban, kowa da irin abubuwan da yake faɗi, amma manufarmu guda ne. Mu ɗin nan, ko ba mu zo wajenka ba, a inda duk muke addu'a muke maka na alheri. Don menene? A ranar da duk muka ce ba kai ne sultan a ranmu ba, to ya nuna mu musulmai ne waɗanda ba su da jagora, kuma addinin musulunci bai taɓa yarda da haka ba. Ana taruwa mutum biyu, azahari yana yi ana ce to kai ka zamo liman. To don haka ne ba inda musulmai za su haɗu in dai na ƙwarai ne, to dole ne a kafa masu shugaba mai suna Sultan. Sultan ɗin nan Larabci ne. Don haka ne, ya mai girma, muna fatan ka sanya bayanin nan da nake da kukan da nake yi a cikin diary naka. Don ni na sani, akwai wani lokaci mun yi rikici da headmaster namu. Da muka yi rikici da headmaster na Sultan Bello, to sai aka kai mu, ya yi kara a wajen mai girma Sultan. A lokacin yana aiki a Kaduna. Ya yi kara mu a wajen, muka zauna, shi headmaster yana magana da Turanci, ni ma ina amsa masa da Turanci. Mai girma Sultan sai ya ce, "Wai waye ne headmaster tukun?" Sai aka ce, "Ai headmaster shi ne wannan." Ya ce, "Waye malamin Arabiya?" Aka ce, "Ni ne." Maimakon ya yi shari'a, da yake ruhi na Islam na tare da shi, sai ya ce, "Alhamdulillahi, mun sami a yau malaman Arabiya suna jin Larabci." Ya ce, "Sani na a da malaman Arabiya sun iya Turanci." Ya ce, "Sani na a da in an zo makaranta za a yi meeting, sai a ce malamin Arabiya ya yi addu'a. In ya yi addu'a ba da ta cewa har a gama. In an gama sai a ce masa ya yi addu'a a rufe, iyakansa kenan." Ya ce, "To na gode ma Allah, Allah ya kawo mu yau malamin Arabiya ya san duk abin da ke gudana a makaranta, da su timetable da shauransu, ba a cinye mintoci nasa kamar yadda yake faruwa da." Wato ina faɗa ne don ku sani a karkashinsa na goyu. Na yi aiki a karkashinsa tun 1969. Don haka ne, ya mai girma, a wannan matsayi da ka san mu, mu ‘ya'yanka ne, to har abada mu ‘ya'yanka ne. Muna gaba da mai gaba da kai, muna son wanda yake son ka. Kuma har yanzu da duniya ta kawo mu wani matsayi wanda da ba mu taɓa zaton haka zai faru ba. Ban sani ta ina kuskuren yake ba. Wato a ko da yaushe mutum ya ce yana riƙe da addininsa, ba gwamnatin da za ta zo ta ce ka bar addininka. Wannan mun san shi. Ko da an ɗauki mutum aiki, in an zo documenting ɗinsa, sai an tambaye shi addininsa, ya kuma faɗi addininsa. To ashe ba laifi ba ne kana aiki ka bayyana addininka, don su sun san sun ɗauko ka kana da addini. Don haka ne ashe yau ba za mu aje addinin mu gefe mu ce kada mu fusata gwamnati ba. In dai mun ce za mu fusata gwamnati, don haka za mu aje addinin mu a gefe, to gaba ɗaya a nan gwamnati ma ba mu da samun alheri a jikinta. Don menene? Ina iya fahimta akwai wani lokaci muna tafiya, tafiya kuma na emergency, lokacin ina soja. Ƙarshe ana tafiya da na ce a dakata. Commander ya ce, "What is wrong?" I said, "No, this is the time of praying, sir." I said, "Okay, here I'm waiting for you. Go and pray." Kage shi bai sallah, amma sai koma ya je ya tsaya abinsa, muka yi sallah tukun muka tafi. To a nan me ake zato? Inda na yi ciw, ina ce, "Kai, In an yi magana ma komanda, zai yiwu a je a sa ni gaduru, zai yiwu a je a tsare ni. A to, mutum akan addinin musuluncinsa ba wani tunani, zai zartas kawai. To, shi mai girma Sultan mun sani shi yana daga sulala, kamar yadda wani malami ya bari na Bani Usman, daga jikokin Sheikh Usman. Don haka ne, bi abihi iqtada Udayyu fil masal, wa man yushaba abahu fama zala. Wato Udayyu bi abihi iqtada, ko da yaushe ƙoƙari yake yi ya kamantu da babansa. Wanda duk ya kamantu da babansa, fama zala, bai yi zalunci ba, ya zamo shi ne na kulla. Addini na Islam, ina jin Turawa sun daɗe suna cikinmu, amma suna yawo jago-jago, ba su iya sarrafa wani abu, suka bar mu muna shari'a. Amma ban sani ba yaushe wasu sarakuna suka zo suka mika wuya suka ajiye Alkur'ani. Duk na karanta wani tarihi a inda aka zo aka sami wasu alkalai na Sokoto, wato suna shari'a. Duk baturen aka karanta masa abin da yake cikin shari'a ɗin, ya samu gaba ɗaya abin ba a yin sa sai da shaida, mudda'i in ya zo sai an nemi mudda'a, wannan a nemi shaida, gaba ɗaya sai ce wannan daidai ne a bar shi a ci gaba da yi. To a nan ni ban san lokacin da ya sullube ba, bayan an ce a ci gaba da yi. Ban sani ba, zai yiwu baturen da aka rasa alkali mai yi da kyau ɗin, sai wani maras ilimi ya ce yana son alkalanci, sai ya ga zai iya sarrafa shi don bai da ilimi, don haka sai a nada shi. To ina jin da haka abin ya sumbule mana. In sarki na ƙwarai aka rasa shi, zai yiwu sai su nemo wani wanda yake bai san ma tsarin mulkin ba, a ce kai ne za ka zama, a naɗa shi. Watakila da haka abin ya sullube mana, amma ba mu manta shi ba ai, tarihin yana tare da mu. Shi Sultan in kansa zai rubuta wani abu game da tarihi na Sheikh Usman, to shi ya fi dacewa ya rubuta. Don menene? Za mu sami karuwa. Duk mu a nan duk abin da muke faɗi kunne ne ya girmi kaka, sai kuma littattafan Sheikh Usmanu da muka samu, akwai na Hausa, ai na Fulanci, akwai na Larabci. Shi dai bai Hausa, amma littattafansa na Larabci in ka samu duk yana magana akan addinin Musulunci ne, da yadda musulmai za su haɗa kai su zama masu ƙarfi, su kare kansu barin abokan gabansu. Haka kuma in ka samu a littattafansa na Fulanci babu wani bambanci. Don haka ne a nan Shehu Usmanu da yawa mutane suna ce ya yi ɗariƙa, shi ne kawai ke bani mamaki har yanzu, don ni na karanta littattafansa ban ga an da ya yi ɗariƙa ɗin ba, ya yi blasting ɗin ɗariƙa, amma sun zo suna ce ya yi ɗariƙa. Asalin Shehu Usmanu ya sami alaƙa saduwa da Shehu Jibril. Shehu Jibril, wato in Shehu Usmanu yana yabon wani malami, sai ka ji ya ambaci Shehu Jibril. In qila fiyya bi husni dhanni ma qila, fa mawjatun ana min amwaji Jibrila. Na sani ya karanta ilimi, akwai Hashimu Zamfari wanda ya karantar da shi tafsiri, amma bai ambace shi ba. Sai ya zo yana magana, fa mawjatun ana min amwaji Jibrila. Alhamdulillah. Kaga a nan Shehu Usman ya nuna mana jiha anda za mu fuskanta. Kuma Shehu Usman, in ma yayi ɗariƙa, in ma yayi komi, ba ni jin mamaki. Don bidaya daban, nihaya daban. Abinda mutum zai faru da shi, kaga in kana yaro, farko wasu ne za su goye ka, zai yiwu ka cika hankalinka a lokacin kai kake goyon kanka. Don haka ne a nan Shehu Usmanu an ce ga Kadiriya, ga Tijjaniya, ga Salihiyya, duk gaba ɗaya, amma ai bai bar su ba, sai da ya magana a kansu. Ya ce fa wannan Kadirawa ne, fa wannan Salihawa ne, fa shanun nasa sun kare, ba da'ona ya kan share, ko a caɗi fululuji. Shehu Usmanu ke faɗin haka. Wannan shanunsa ne kawai ya kare ya shiga waɗannan abubuwa, amma Alkur'an, hadis, ijma, a duba Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehu Usman.
Waɗannan abubuwa, littattafan Shehu Usmanu, ina son gaya muku yadda muka yi da su a ƙasan nan. Wato sai muka tattara su, sai muka danne, sai muka je muna sayo littattafan Turkawa da littattafan Farisawa, muka zo muna karantawa. Duk littattafan Shehu Usmanu ɗin nan a nan kasan suna bayyana duk abubuwan da ya faru a ƙasar nan da irin bidi'o'in ƙasar nan. Duk Shehu Usmanu ya faɗe su. To don haka ba a son karanta su. Amma inda za mu karanta su, da mun zo ardul muqaddasa. Wato ardul muqaddasa ita ce ƙasa wanda take tsoron saɓawa ma Ubangiji. To sai aka ƙi littattafan gaba ɗaya, sai aka ɗauko Fuyudatur Rabbani, aka ɗauko Jawahirul Ma'ani, aka ɗauko littattafai daban-daban daban wanda yake samasiratu din suka rubuta, dillalan addini daga ƙasashen waje suka zo suka garwaye garin nan, suka lalata Najeriya, suka mai da mu wasu mutane Fashiya ne suke bi, wasu mutane a'a Algeria ne, wasu daga Tijjaniya ne, wasu kaza kaza. Shehu Usmanu ai ba ya samu ba a sallah ba ne, ya samu ana sallah ba a san me ake yi ba. Sallah ne kawai karo da kasa. Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Mutane daga baya aka ɗaga shi, aka ce mujaddadi kaza, a'a shi kaza, har yanzu Shehu Usmanu ya ƙi yarda. Ya ce, mi hewtayi mettello, ɓe timmi haa duule. Shehu Usman shi ke, jawdi maaɗa duule, laato jawdi maaɗa diile, laatoɗa wa duule, caahoɗa wa duule, laatoɗa ceniiɗo. Shehu Usman shi ke faɗa haka. To duk waɗannan, ya ce batun da kuke yi nan, ni ɗin nan malami ne, ban zamo kowa ba, amma kuna neman ku kai ni har sama. Abin da Shehu Usman ya faɗi kenan. To a nan mutum ya je ya ɗan karanta warka uku a makaranta, ya dawo shi ko yana ce shi ne malami. Ga kuma abin da Shehu Usman ya faɗi. Baya istinbadi, baya yin komai. Wannan aikin mai girma sultan ne, littattafan ma tukun ya yi ƙoƙari a tara su mana. Yanzu littattafan in mun zo muna neman littattafan sai mu rasa su. Sai mu da muka riƙe littattafan na Fillanci, amma na Larabci ba mu san ya aka yi da su ba. Don haka ne a nan har yanzu yana daga cikin aikin sultan ya yi ƙoƙari a abin nan, a matsayinsa a yau Allah ya ba shi wannan kujera, shi kuma ya tara littattafan a gyara su, a rubuta su, ka ga yadda wa'azi zai kasance a nan Najeriya. Wallahi Tijjaniya sai ta gudu, ta tsallaka rijiya ta baya. Don Shehu Usmanu bai zo mana da shi ba. Don shi yana cewa abin nan, in kana duba yana cewa abin nan, ƴam Tawreta Musa, ko du ƴam Injila Isa, ko keɓa Furkana dursa. Ya ce ka karanci duk waɗannan littattafai, babu garwaya na addini sai na Allah. To don me a cikin Islam za a zo a ce akwai garwaye-garwaye a waɗannan abubuwa, har ma a ce a Shehu Usman ya yi Tijjaniya? Wa an mai faɗin wannan? Ni dai ina son a kama littafin in Shehu Usman ya yi shi. Ina son a kama, amma kowa ya sani batutuwan Shehu Usman, Allah ya ji kansa, abin da yake faɗi. Ya gyara mana kasa, amma kuma an zo an ɓata kasa. Ni allazina fasadul arda min ba'di islahiha. An ɓata kasa bayan kuma an gyara kasa. Don haka a nan ina magana, ina roƙon mai girma da hannu biyu, ina roƙonsa, ina mika tafi a matsayinsa ɗin nan, ya yi ƙoƙari littattafan nan a hallara su, a gyara su, mu zamo mu ma malaman kanmu. Na tafi Egypt, abin nan Jami'ul Azhar, ina hira da wani Sheikh Ahmad. Ya ce, ana asma an Sheikh Usman. Anta ta'rifu shay'an anhu? Na ce na'am. Ya ce shi yana jin labarin Sheikh Usman, me na sani a kansa? Ko na san wani abu? Na ce na sani. Ya ce lahu mu'allafat? Na ce na'am. Lahu mu'allafat yanifu fawqa 200. Yana da littattafai da ya wallafa? Na ce akwai. Suna sama da littafi a cikin wanda ni na sani, sama da 200 wanda ni na sani. Na ce limaza ma tubi'a? Don me ba a buga su aka yi ɗab'in su ba, suka zama littattafai har kowa ya yi amfani da shi? Na ce hazal amru lil umara wal aghniya. Na ce wannan al'amari Ba nawa ba ne, na sarakuna ne da waɗanda Allah ya arzikta su. Amma iyaka in ka tambaye ni tarihin Shehu Usmanu, ka ɗauko alkalami zan baka a taƙaice gwargwado abin da na haddace. Kwana guda muka yi muna rubutu da ni da shi, yana rubutu abin da ya shafi Shehu Usmanu. A nan, ashe ni ma ina fahari na fito a inda musulunci yake, har ana neman a ji wani abu. A Masar fa, a Masar. Ya jama'atar musulmi, wala utilul kalam, wala aqulu ghayra hadha. Ni ba zan tsawaita magana ba, ban faɗan wani abu daban. A tun da yake maganan nan, na samu na idda shi ga kunnen sultan. Sultan kuma ya ji, annabi kuma ya ce, as-sultan dhillullahi fil ard. Qad dalla man ghashahu wa qad ihtada man nasahahu.